Gaskiya ne. To masu kallon mu da sauraron mu, alhamdulillahi muna cikin wannan gari na jihar Sokoto, ga ni, ga wato Muhammad Sani Gidan Dare, ga wato Jamilu Jamash mai African Dambe TV, da ni mai Musbahu, tashar Musbahu Kano YouTube. A wannan rana ne dai muke sa ran insha Allah mu rabi za mu muku sharhi akan wasanni wanda ake gabatarwa a cikin wannan gida na gidan damben Ahmad Muhammad Tambuwal, wato da ke jihar Sokoto. Kafin ce komai, ga ni ga Muhammad Sani, ga kuma wato Jamil Jamash kai Dambe Afirka. Muhammad Sani Gidan Dare, me za ka fara cewa masu kallon mu da sauraron mu?
To masu kallon mu, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokacin inda muke a nan SO Babban Lamba, jami'ar jami'o'i in ji Tambuwal, kuma kamar yadda aka faɗa.
A wani jami'a, ta jami'a ta biyu ko ta ɗaya? Ai ka san akwai jami'o'i da yawa. Mu dai mun san Kano ita ce jami'a ta ɗaya.
Wannan ita ce jami'ar Kano kuma.
Eh?
Sokoto ita a jami'ar Kano.
To Misali kun zama ta biyu kenan.
A wannan ita a jami'ar Kano. Kaga aka ce ya aka ce jami'ar Kano, kaga kenan ko Kano ma nan daga nan ta koya, to kaga ta koma ta zama jami'a. To mu ne
Dole dai akwai jami'a ta ɗaya. Akwai ta biyu. To
kai, mu muke da president, kuma mu muke da su Shago, mu muke da su Mamman. To kaga a ɗibar ta iya nan kawai. To kaga ba za mu yi magana ba, amma dai kamar yadda muka yi magana, za mu tattauna ne akan wannan dambin na mota wanda ya kawo gargara. An kawo zagayen dab da na kusa da na ƙarshe, wanda bugu guda ne. Kamar yadda Oga ya gabatar suwa, ni ne Muhammad Sani Suleiman Gidan Dare, kuma ga abokin aiki shi ma a ɗayan ɓangaren wanda yake dukan sakwara 'yan Lagos.
To jama'a, assalamu alaikum, sunana Jamilu Jamash. Wato muna nan SO Lamba, inda mun kai watanni guda 4 kenan muna wannan gari, muna bibiya kuma muna kawo muku wannan wasanni yadda ya kamata. Za mu kalli wasa ne ɓangaren da ya shafa harkan Guramaɗa da Kudawan Dambe da Arewatawan Dambe. Watakila hakan mai hannun sanda ne, hannunka mai sanda ne wanda za a iya gyara a gyara, yadda za a iya ɗauka kuma a gyara, sannan da kuma masu kallo su fahimci wannan wasa wanda aka yi, wanda ya ƙunshi mutane 24 wanda ake fafata a nan SO Lamba. Malam Subawu, ba san ta ina naka kamo ɗinkin wannan zaren.
To ta inda za mu kamo ɗinkin wannan zare, sai mu tafi a abin in ce dab da kusa na ƙarshe-ƙarshe, tunda yanzu duk an tankaɗe an rairaye.
Cikin mutum uku da huɗu.
A cikin mutum 24 Saura mutum bakwai. Wanda mutum bakwai nan wanda suka rage yanzu, duk duniya ta sa rai a kansu, ita ce za ta kalla ta gane me za a yi a jihar Sokoto.
To.
To yanzu wannan mutane bakwai da suka rage, an ce yanzu ta haɗa tsakanin, misali mu ɗauko Junior Ramadan, wanda ta haɗa shi da Bahagon Mai Takwasara, wanda kowanne yake wakiltar local government, ƙananan hukumomi.
To kamar ga hanzari ba gudu ba, zan ce yan dambe bakwai suka rage, sun haɗa da Alasan Garkuwar Bahago 'yan sanda, yana wakiltar ƙaramar hukumar mulkin Gwaranyo, sai Junior Ramadan yake wakiltar ƙaramar hukumar mulkin Bodinga. Su ne suka fito daga arewa kenan.
Su ne suka fito daga arewa.
Inda ɓangaren kudu kuwa akwai Shaban, shi ke wakiltar ƙaramar hukumar mulkin Raba, da kuma Shagon Kosilaye na Wamako, shi wanda shi ke wakiltar ƙaramar hukumar mulkin Wamako. A ɓangaren 'yan damben wato gehen Gurma da zamu ce akwai Dogon Sarƙa, shi ke wakiltar ƙaramar hukumar mulkin Isa. Haka kuma akwai Garkuwan Kurma Sabon Birni, sai kuma Bahagon Mai Takwasara Gudu, wanda waɗannan 'yan damben su ne suka rage. Idan aka haɗa kaga sun zama bakwai. Ɓangaren kudu, Jamus suke da guda huɗu, wanda a nan Sokoto kaga ba a raba su ba, an haɗe kudu.
Za a raba su ba, suna haɗe, tun da dama duk in an zo da Kebbi da Sokoto dole za su haɗe sakamakon saboda supporters mutum.
Kuma tuni kaga a jiya, saboda yanayin irin na tsari na wannan Tambuwal, shi ma irin yadda aka yi wannan tsari wanda 'yan kallo da magoya baya da duk masu masana harkar wasannin damben gargajiya sun aminta da irin wannan tsari da aka yi.
Gaskiya ne.
A farko an ba 'yan kallo da ke shigowa gidan dambe dama su haɗa dambe, wanda duk ya aka yadda 'yan dambe su suka ɗauko suka Eh, karo na biyu aka zo bayan an kai wannan da aka zo zagayen kuma shi ma farar ɗaya, aka zo aka ba ɓangaren 'yan YouTube da media da suke a wannan gidan su kuma su haɗa, wanda aka zo wannan matakin da ake Ya ba wa makaɗa da suke a wannan gidan, Ɗan Moyi sananne na Baba Ɗan Moyi, da kuma Abdullahi Wazirin
su zo su yi zaɓe ba. uku. Junior Dan Baladi.
Jiniyo da kuma Ɗan Balabi, aka ba su dama suka ɗauko suka haɗa. To kuma kaga dambe ya riga ya haɗa.
Dambe ya riga ya haɗa yanzu. To yanzu Muhammad Sani, mu ɗauko wato damban yanzu da yake ta motsi, ake ta masu kallo suke ta tunanin damban nan idan an zo shi ya za a yi buga wannan dambe, wato tsakanin shi Junior Ramadan da Bahagon Mai Takwasara. Damban nan ba a taɓa yin sa ba, wanda shi yaron tuntuni ma tsama yake yi wai ya kama Bahagon Mai Takwasara, sai kuma ikon Allah, Allah ya ikon sa sai suka haɗu. Muhammad Sani, wannan tsuma da yake yi, ya kake hango Wannan dambe wanda ana cewa wai yaro ne yana munna, ana cewa kamar kaza, su kuma waɗanda suke ganin Bahagon Mai Takwasara an san tsohon hannu ne wanda shi ma ana tunanin hannunsa dai ba kyau. To amma me kake hangowa, Muhammad Sani, me kuke hangowa a wannan lamarin wasa?
To kafin jama'a ce wani abu, bari in soma kamar yadda ka buƙata. Amma wannan dambe ne wanda duniya ma gabaki ɗaya za ta so ta ga yadda zai kaya. Bahagon Mai Takwasara ya yi dambe da Kaftin Ramadan Garba Ramadan, ya buge Ramadan. Junior Ramadan aka ce Junior ne na.
Junior ƙaramin.
Ƙaramin Ramadan kenan. So kaga zai so ya ɗauko fansa na ɗaya dai ta Ramadan da ya buge. Kuma zai so ya ƙaratar da suna ne.
Haka ne.
Wannan motar ta gwamnan jihar Sokoto, shi a karin farko da aka yi damben mota a jihar Sokoto. Zai so ya lashe wannan mota. Zai so a ce shi Junior na Ramadan ya ci wannan motar. Bayan wannan haɗin da aka yi a jiyan, na zanta da kowane daga cikinsu. Bahagon Mai Takwasara ya bani tabbacin cewa, ina magana shi ce to gashi an haɗa, me zaka ce? Ya ce a wannan ai an gama.
An gama kawai.
Ya ce an gama. Ya ce kawai a zo ɗaya a di shiga hili na abin da, amma ya buge wannan yaro.
Ya gama bige wannan yaron.
Ya buge shi. Da dawo ɓangaren Junior Ramadan na ce to Bahagon Mai Takwasara ya ce an gama, ya riga ya buge kai. Ce a to ai shi ai dambe mace mai ciki ce. Ba zai kawo wannan magana cewa ya buge shi ba, amma dai shi yana bani tabbacin cewa na san yadda aka yanke rago ko wani ce mai ce to irin yadda aka yanke rago a bashi cikin jinin nan, haka zai yi mai wanda sai an ɗauka.
Wato wanda dai a ga mutum warwan tukunna. Ya ce sai an ɗau shi Bahagon
Bahagon Mai Takwasara. To kaga dambe ne wanda kowannen su ya ci alwashin cewa zai kawo ne.
Gaskiya ne.
Kuma Junior Ramadan in ka kula dan dambe ne wanda yana da zahi. Ɓangaren Gurumada, Bahagon Zayyano yana cikin 'yan dambin da suka yi kowane ɗan dambe wahalar dambe. Sun yi dambe uku tsakanin su, an yi canjaras biyu kuma ya buge Bahagon Zayyano guda. Wanda kaga yara matasa na ɓangaren Gurumada kowa yana son ya dambe da Junior Ramadan saboda ganin ya buge Bahagon Zayyano, suna son su ɗauko fansar shi Bahagon Zayyano a kansa. Shi kuma yanzu fansar Ramadan, kamar yadda shi Bahagon Mai Takwasara ya faɗa, ya ce ya buge shi, kaga ita yake nema. Wannan dambe ne wanda gobe ranar Ranar Juma'a.
Yau kai. Gobe ne ko?
Ranar Juma'a.
Ranar Juma'a na.
Ranar Juma'a wannan damben za a kwashi 'yan kallo, za a yi, za mu ga wanda za a yi shiga aljanna alƙali.
Wanda dai Sabo shiga ce za a yi ta.
Za mu so mu ga da za ta kaya saboda dambe ne. Junior Ramadan matashi ne, ƙarfi ya kaji. Bahagon Mai Takwasara tsohon ɗan dambe ne, ya san mabuga.
Gaskiya ne.
Dambe ne wanda za jama'a bari mu dawo naka ɓangare.
Eh to ni ma na ɓangaren ina iya kallon kusan zan ce duka gaba ɗaya zubin da masu iri ɗaya ne. Idan ka kalli Bahagon Mai Takwasara, dan dambe ne mai gaggawa, mai jifa, duk da dai kwana biyu duk wanda ya kalli wasansa zai ga ya sauya.
Ya canja.
Cewa tashi nan da yake yi da kuma ya ɗebo da gudu ya zo ya taho. Da haka suke iya masa ya tsaya. Shi ma haka Junior Ramadan shi ma yana da wannan ƙarfin, shi ma ya kai yaɓe ya kai duka. Da haka ni ana wa ganin cewa wannan wasa ta su kawai sai an tashi. Dan ba nan iya ba wa kowa dama ba, tunda salon damben su iri guda ne, kowa farmaki yake.
Eh, kowa
Da haka kowanne dai ya cika baki akan yana neman nasara.
Yana neman nasara.
Amma zubi da tsarin irin wasan su iri ɗaya ne. Sai dai idan wani zai ari hikiman wani na wani ɗan dambe ta daban tukuna za a iya cewa Yawwa, don wasan ya canja masa, amma duka salon su iri ɗaya ne.
Ya koya ya don wasan ya canja masa a ciki. Gaskiya ne. To yanzu kamar wannan mutane guda biyu, 'yan kallo mun turo muku kuma wannan. Kuma sai ku yi nazari a kai ku gani me zai iya faruwa a wannan dambe kafin mu ɗauko wayancan ɗaya ɓangaren kamar da wasan da aka za a buga a yau yau ɗin nan.
Wanda za a buga.
Dogon Sarƙa da
Wanda za a buga dogon
Dogon Sarƙa da shi da
wato Kosilaye.
Shagon Kosilaye.
Dogon Sarƙa. Dogon Sarƙa na Isa da Kosilaye nawa mako.
Nawa mako.
Su ne za su kara a yau.
To maman, damban Shagon Kosilaye damba ne mai matuƙar wahala wanda duk duniya wanda suke kallon dambe na Shagon Kosilaye, Shagon Kosilaye ma idan ya taka dambe ana cewa wahala, sunan ma damban wahala. Da shi dama su biyu ne wanda aka yi musu wannan tambari, da shi da Abba Shagon Dan Batura lalata wani wanda da wuya a yi dambe sai ka gama cin baƙar wahala za su zo su cire ka a ruwan sanyi a ciki.
Na ƙoƙulo.
To amma me idan ka dubi damban shi kuma Dogon Sarƙa, Dogon Sarƙa shi ma mutum ne wanda ke da naci da zafin hannu shi kuma, amma ba mu sani ba dai, sai dai an buga wannan wasan shi ma, don shi ma ba inda zaka iya cewa ga inda zai iya yi, ga inda zai iya yi. Ko me ma mun kaga wannan?
Lalle kamar da kai magana, kaga shi Kosilaye a wannan dambin da aka yi ya nuna cewa lalle zai iya kai wasan ƙarshe ko zai iya cin motar nan. Na ɗaya, in ka duba wasan shiri na bayan nan ma wanda ya fitar, shi ya fitar da Autan Ebet.
Shi ya fitar da
Wanda in ka kula yadda salon dambe Autan Ebbe yake, farmaki na Shagon Kosila ya bashi ya kawo farmaki, ya kawo farmaki, farmaki ɗaya mai ko kalli damben ya zai ga cewa shi Autan Ebbe shi ya mamaye damben, shi adda damben, amma bugun Kosilayen, bugun da ya yi kuma ya zama matsala, sai ya samu nasara. To idan ka haɗa shi da shi Dogon Sarƙa, Shagon Kosilayen mutum biyu ya fitar, Ya kawo wannan matsayin. Dogon Sarƙa, damben shi na farko ya hita da shi, ya hita ƙaramar hukumar mulkin Tambuwal, Lawalin Alƙanin Bello, wanda kaga dambin da yadda dambin ya kaya. Farar ɗaya aka samu, ya samu nasara ya wuce. Damben shi na biyu zai yi dambe ne da Zazu. Zazu bai zo ba, ya wuce kyauta.
Ya wuce ala kore shi ma.
Bai yi dambe da kowa ba. To in ka kula dambin su a da shi, ko kuma in ce a ɓangaren damben su, ba a cewa tsarar dambina. Shagon Kosilaye zai yi Dogon Sarƙa, ya yi shi gogewar dambe.
Gaskiya.
Ya yi shi gogewa ta dambe.
Sannan ya nauyi a jiki.
Ya yi Nauyi, ya yi shi karawa da manyan 'yan dambe, ya yi shi gwabzawa. Don idan ka duba shagon Kosilaye dududu a wannan gidan bai wuce kisa biyu da yake da shi ba, daga shi Bahagon Ali Kansila da ya bazar da shi, sai kuma ɗaya daga cikin 'yan gurma da yana da kisa biyu. Dogon Sarƙa kuma zan ce ma kisan da yake da shi a nan jihar Sokoto zai iya kai shida ko bakwai.
Kisa bakwai ne.
Zai kai shida ko, yes, su Dogon Messi duka sun yi ta ci a duka an yi kaga. To kaga To kaga idan ka kalli ko irin wannan din, sannan shi Dogon Sarƙa ƙaramar hukumar mulkin Isa yake wakilta.
An ta buga buga da su.
Shagon Kosila ya Wamako. Wamako a jihar Sokoto da wuya a samu ƙaramar hukumar mulkin da ta kai ta magoya baya. Ko ganin ko ganin ɗimbin magoya baya ɗaya da zai yi, dole zai ƙara dagidan Zai ƙara sa mishi Kamar in baka misali, kamar wasan ƙwallon ƙafa ne.
A'a, to Muhammad Sani, misali kana ganin zai sa masa karkashi. karkashi na wasan.
Kaga duk wanda yake gida zai zama sarki saboda magoya bayan ka su za su je makuwa. To wannan da yake duk ƙananan hukumomin ne, yanzu gabacin Sokoto ne da yammacin Sokoto.
Za su haɗe.
Isa gabacin Sokoto take.
Tana gabacin Sokoto.
Wamako ita a yammacin Sokoto. To kaga kamar sarkin yamma da sarkin gabas Suna za a yi.
Za a yi.
To karawa tsakanin shagon Kosilaye da kuma shi Dogon Sarƙa, dambina wanda za a kwashi 'yan kallo, kuma dambin zai yi kyau.
Za a kwashi ma Shi ma kuma sai an tashi.
Shi ma sai an tashi. Duk da yake kowansu na iya samun nasara, amma yawanci duka masu maganganu an hiba shi shagon Kosilaye ranjaye bisa ga Dogon Sarƙa, saboda kasan akwai aunawa, kwatance da awo da ake yi, za a ga cewa kamar gogewa da kamar yanzu Shaban matakin da yake, za a ce duk wanda yake cikin wannan dambin na gasa ya yi su gogewa ta buga dambin gasa. To da shi irin haka za a yi amfani da shi, wanda masu bibiyar harkokin wasannin, ko in ce magoya baya, sun hita alakanta nasarori a bangarori daban-daban, wanda kuma wani lokaci idan ka ga mutane sun bi gehe suka yi nuna cewa kaza kaza, kamar wannan dambin da aka yi na Bahagon Zayyanu da Jino Ramadan, wanda Jino Ramadan ya samu nasara, kowa zaka je yana cewa Jino Ramadan zai buge shi, kuma sai gashi dambin ya zo haka.
Ya zo da haka. Sani Gidan Dare, kakka manta da cewa shi kamar shi wato Dogon Sarƙa.
Ya zo da haka.
Wato Dogon Sarƙa mutum ne mai yin wani irin dambe wanda idan ba wanda suka haɗu da shi ba, ya yi dambe da manya-manyan 'yan dambe sosai, wanda shi ma dai yaro ne mai tasowa, wanda ya taso a ɓangaren Gwarmada, wanda ya yi damben nan da sa Alasan daidai da kamar yadda ka faɗa, akwai dambe da ake yin sa wanda za ka yi shi kana samun nasara, wani kuma sai ka kana ta yi ana da kuwa da kai ba a samun wannan nasara. Amma Dogon Sarƙa yana da wani dambe da yake yi wanda yake ratayen nan, idan mutum ya shiga wannan rataye ta bawan Allah nan, ita ma fa ana shan wahala a ciki. Sai dai kuma ita dan da wahala, shi wannan yaro ya riga ya saba da wahala dama, kamar yadda aka faɗa, sai dai yadda aka tashi.
Bari mu da ɓangaren Jamilu Jama'a.
To ni ma abin da nake iya kallo a wannan wasa nasu da zan iya cewa kamar baƙon wasa ne, wanda tsakanin Dogon Sarƙa da shi da Shagon Kosilaye. Ba zan taɓa manta ba, an taɓa yin wannan wasa a jihar Kano tsakanin Shagon Kosilaye da Dogon Sarƙa ranar 22 ga wata shekara ta 2023, wanda wasan nasu bai bada abin da ake so ba, saboda shi Shagon Kosilaye dambe ne, damben kariya yake, kamar a wasan ƙwallon ƙafa ne a ce maka yana buga Za a ce defenders ne.
Defense.
Shi kuma Dogon Sarƙa shi kuma ɗan dambe ne mai yawan kai farmaki.
Mai attacking.
Idan yayi ɗaya, yayi biyu, yayi biyu ga bai tashi ba, sai ya banye hannunsa, sai ya warware, sai ya tashi. To da haka tunda wannan damben gasa ne za su iya tsayawa. Ni ana ƙoƙarin a ganin da nake wannan wasan nasu su ma yana ɗaya daga cikin wasan da kawai sai an tashi.
Shi ma sai an tashi.
Saboda bana ba kuwa, saboda ka'idan wasan na gama na ga wannan wasan a jihar Kano, wanda shi duk ɗan wasan da ke kawo dambe da wanda baya kawo dambe, idan ya kai ɗaya, ya kai biyu, yakan banya hannunsa a sakwatanci, ma'ana ya warware hannunsa, ya cire sadar ɗinsa ya tafi cewa ba za ka tsaya ba domin gudun kar in kawo dan baka faɗi. Shi kuma Shagon Kosilaye ɗan ba ne wanda da ka tafi zagaye na ɗaya, zagaye na biyu, zagaye na uku, zagaye kamar ana ƙara masa ƙarshe shi ne, domin sun fafata irin wannan dambe da Garkuwan Cindu, kuma an ci wannan gumurzun. Sannan sun fafata dambe da Autan Mamman, wanda Autan Mamman ya samu nasara, ya samu nasara akan Autan Mamman.
Mamman, wanda ya bige Autan Mamman.
Kaga to ma'ana duk irin ƙarfi da irin Autan Mamman, shi ma zaka iya kallon wannan ya basu. Da haka wasa na mu iya cewa Wasa sai an tashi.
Gaskiya ne, shi ma dai mu tura 'yan kallo.
'Yan kallo.
Wannan su ma su je su nazari akai.
Sannan na so yin amfani da wannan daman faɗa muku cewa ita wannan shiri za mu gabatar da shi ne kullum kullum har mu tashi, wanda za mu iya kawo ɗan gurama da guda ɗaya, mu kawo ɗan kudu guda ɗaya, mu kawo ɗan arewa domin su tattauna a tsakaninsu a ware mutum da zai yi. Sannan mutum yana damar da zai iya bugo waya ya faɗa ra'ayinsa akan wannan wasa mu wallafa ta a ciki. Malam Usman, mu je dambe na gaba, shine damben Ogan Boye.
Alasan
To, damban Alasan Ogan Boye wanda za su yi da shi da Garkuwar Kurma.
Da Garkuwar
Wannan dambe shi ma zai sha cece kuce saboda damben nan an yi shi.
Gwaran Yuce da Isa, da Sabon Birni.
Gwaran da Isa, har da Sabon Birni ko?
Eh, Gwaran
Wannan dambe da ma an buga shi kusan in ce karo na biyu wanda suka yi wannan dambe da shi da Alasan da shi ainihin Garkuwar Kurma. Tunda in ban manta ba, a Abuja sun buga wannan dambe da shi Garkuwar Kurma da Alasan, wanda Garkuwar Kurma shi ma har ya samu nasara da ya bige Alasan a wannan dambe da aka riga aka yi. To dole damben zai ƙara jan hankali tunda shi Alasan dama ya daɗe yana so ta haɗa damban. To kuma gashi ta haɗa su a wannan gagarumin wasa da za a yi. Wanda dai Garkuwar Kurma mutum ne mai zafi, wanda da yawa damban za ku ga irin dambansa in yi duka shi ma ba a fiye cinyewa ba. Kuma shi ma Alasan Ogan Boye kun gani shi ma inda yake in ya duka ba a iya cinyewa. To ƙara ƙaƙa ƙaƙa Muhammad Sani.
Lalle kan kamar da kai magana kaka kaka ga akuya ga kura. Sai to kaga a ra'ayi kenan. Wacce ake ciki kare da tu da tsame kura.
Eh, sai ya bara sai
To kaga
Waye mai barowa?
To kaga
Kare ne ya tura ba na ya ture. Kare ne ya zubar da tsimin kura. Ya ce sai wani jikon wannan ne na zubar.
To kai ma ka san ina magana sai wani jiko.
Eh, ya ce sai wani jikon wannan ne ya zubar.
To kaga wannan dambe tsakanin Garkuwan Kurma na Sabon Birni da Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda Ogan Boye na Gwaranyo.
Na Gwaranyo.
Dambe na wanda zai kwashi an kallo. Alasan ya kawo wannan zagaye ne inda zagaye na farko ya wuce na alfarma tsakanin shi da Bahagon Zayan, duka suka yi qualifying.
Wanda aka ce point ɗinsu ya zo ɗaya ba.
Ko isa zagaye na biyu kuma ya buge aljanin Yahayan Tarasa. Garkuwan Kurma kuma damben shi na farko an kaddaro da kawai zai kawo wannan matakin ne saboda autan Balanga da har ya sumar da shi. Aka zo aka samu matsalar da aka samu, damben ba a ba Aka danniya ta zo ciki, ba a kammala wannan damben ba, aka buge shi, ya yi kisa, ya samu kisa.
Danniya ta zo a ciki. Autan Bahagon
To zagayen da aka fito yanzu nan shi ya faɗa cikin alfarma, ba a ɗauko shi ba. Duk ɗaukowar da aka yi shi aka baro shi, dama an faɗi cewa Ya bashi nasara, ya automatic qualifying kamar da Sha'aban ya yi a yanzu.
Allah ya bashi nasara.
Ya wuce.
Ya wuce. To kaga Alasan ya buge aljanin Yayan Tarasa a wannan gidan. Kaga dambe biyu yake nan, ya tsallake na farko, ya tsallake da biyu. Garkuwan Kurma guda yayi, kuma guran nan yayi da ƙiyar hita. To tsakanin Garkuwan Kurma da shi Alasan ɗin, dukkanin su a Garkuwan Kurma hatsararren ɗan dambina bai taɓa haɗuwa jihar Sokoto ba. Nan gidan damben ga tun lokacin da
Ba ma jihar Sokoto ba ne, na jin tun lokacin nan banda wannan faduwan da
Eh, ya faɗi a Ogere a kwanan nan.
Da haka tun ya ɗauki tsawon wata 4.
Ya faɗi a kwanan nan ya faɗi wanda Zazu ne ya buge shi ko.
Taɓa ƙasa Zazu ya buge shi.
To kaga To kaga shina to a nan jihar Sokoto in dai ya buga dambe, in bai buge ba to canjara za a yi.
Da wannan dama.
Kuma ko da za a yi canjara za a ƙwace wanda suka yi dambe na tsakanin shi.
Gaskiya ne.
Wallahi ni dai nan duk dambin da yayi Na gani.
Ka gani dai akwai tashin hankali ciki ne.
In dai bai buge ba to an ceci wancan na, don in ba a raba ba wallahi zai dan karan aiki ne.
To ya kake ganin zafin hannunsa da na Alasan?
Ba shi ba, ba Alasan ba. Alasan matsala na.
Ta.
Garkuwan Kurma matsala na. Shi sa aka ji na haɗa ma wanga shi a dabi match, shi a wasa hamayya tsakanin su. Gurmaɗa yanzu waɗanda suka rage, shi Garkuwan Kurma yana cikin waɗanda suka ganin cewa zai iya cin motar ga.
Zai kawo hope.
Saboda suna da hope a kai ne.
A kansa.
Saboda yana da wayo, haɗararren ɗan dambe na ya wayo gare.
Yana da wayo.
Yana da wayo, ya iya tsare gida kuma ya iya kai atakin.
Ya iya lissafi.
Biyu double kai ya kai atakin kuma ya tsare gida. So wannan dambe tsakanin Alasan, shi kuma Alasan in ka kula shi ma dan dambe na yana kariya kuma yana kai atakin. Alasan bai wasa da tahiya. Duk kai wasa Alasan ya buge ka ɗaya, biyu, uku sai ka faɗi.
Sai ka faɗi sai
To shi an matsala ce shi ma.
Yanzu misali akwai wani abu da zaka ga 'yan dambe suna yi da yawa idan ana dambe, wanda ana cikin dambe kaga ɗan dambe ya bada lamuni a Kana ganin a wannan gargarar wannan lamunin bai
Eh, lamuni. Ai ka san Zazu ya yi ma Alasan haɗin haka. Da Alasan ya mai guda ya jiya sai ya sheƙa ya cire lamunin.
Ya cire lamunin.
Sai ya gyara ya ce to a ci gaba da dambe. To matsalar da annan shi Alasan, kaga ai aljanin Yahayan Tarasa da ya cire yanzu a bayan nan. Ka san aljani matsalan shi dan dambe ne wanda yana son a gami. Idan aka gami to zai cinye ka.
A yi amarya ba.
Haka yayin ma Garkuwan Kurma ya kawo wannan matakin.
A Garkuwan
Autan Kudawa.
Kudawa.
Amir Autan Kudawa.
A haka yayi ma Amir Autan Kudawa ya kawo wannan matsayin. To inda matsalar shi take, shi Alasan ɗin kaga yana da tsayi kuma yana da jiki, yana da ƙarfi. Yanzu ko babu komi Alasan, ko babu laya yadda yake, In ya gyara ya gyara ya bugi oga, ai oga.
Da ƙarfi. Ai cinya na kai.
Eh, lalle kana cinyewa, amma dai a gida.
Eh, a misali yanzu ai an ce alama mai ƙarfi Yanzu za a iya mun dukan da zan cinye, amma kai in amma ba lalle ba ne ka cinye.
tana ga mai ƙiba. To rama na kai kenan. Eh, shi kenan.
Jama'a masu kallon mu ne, kai tsaye na muka kawo wannan wasa. Mun ce wannan buɗaɗɗiya ce wanda mun buɗe ta daga nan har a kammala wasannin nan. Wannan wato dandali ne na magoya baya. Ta yadda mutane mutum zaka fito da yawa ka zo ka faɗi abin da ka fahimta da kuma ka gane akan wasa.
Kuma Allah da za mu duba comment ɗinku.
Yawa, ku kawo wanda suka ba da comment mai kyau, za mu iya tuntuɓa mutum domin ya faɗi ra'ayinsa.
inda
Wannan ra'ayi ne ka faɗa akan wannan wasanni.
Haka ma ai akwai shawarwari na wasu abubuwa da kuka so a ƙara.
Sai a ƙara a ciki.
Eh, haka ai akwai shawarwari na wasu abubuwa da kuka so a ƙara a ciki, duka za a amfani da wannan damar.
To sai Allah ya kai mu gobe ƙarfe 2 na rana ake fara wannan wasa kai tsaye. Duk wanda zai shigo za mu bashi term and condition, yanayin da zai kira kuma ya faɗa ra'ayinsa, ma'ana ko kana ƙasan waje ko kana nan Sokoto ko kana ina ne, zaka iya shigowa cikin wannan shiri kai tsaye a baka
In Allah da za mu ba da lambar waya wace za ku iya, mutum zai iya kira a lokacin kuma mu tattauna da shi A wannan shiri da za mu shiga ƙarfe 2.
Da ake shiri ƙarfe 2 ne, yawwa. In kana Sokoto kuma dama ce ka zo kafa da kafa, za mu ɗauki mana supporter guda biyu. Idan za a yi dambe tsakanin Guramaɗa da Kudu, za a zo a tattauna domin a yi irin shirin wanda mama yake na tiki.
Za mu tattauna da shi. Mu ji irin shirin da mutum ya wanda shirye da suka yi da wannan.
Da za ka kawo kai akan wannan wasa.
To a nan muka ga duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa tamu a wannan gamayya da muka ji da ni Musbahu Kano YouTube da Muhammad Sani Gidan Dare da shi Jamash Dambe Afirka, wanda muka kawo muku wannan tattaunawa. Ku biyo mu insha Allah rabi. Kar ku manta, muna sai da maganin sanyi, muna sai da maganin basir, muna sai da
Eh, kuma ga agent na jihar Sokoto, ga wakilin jama'a.
Ga Muhammad Sani shine agent na Muhammad Sani. Muna so ka gaya mana lambar ka da baki, wanda mutane kafin mu rubuta, wanda mutane da yawa wasu suna jihar Sokoto suna son wannan magani, ko na ulcer ko na sanyi ko na basir, wanda za ko shadda ko tamfofi.
Ko shadda,
To ga waɗanda a jihar Sokoto, bari in fara faɗin lambar da a Hausance. Za ku iya tuntuɓa wagga lamba ta 081 03 66 7299. To in kuma mun kai can ɓangaren wato ƙasa uwa da ta yi renon mu, ƙasar Ingila, sai in ce sifili 080 08103 667299. Ita ce namba wadda ga mai son maganin sanyi da maganin ɗan kanoma da maganin ulcer da kuma wancan magani irin na su oga da duk sauran dai.